Goya baya masu fatan alheri ga Algaita Dub Studio. Ku ne masu burbudar alheri da alfahari gare mu, domin haka ba ma son rashin jin daɗin ku, balle ma har ta kai ga kun kuka. Da yawan ku sun kawo mana kukan cewa wasu haɗamammun ɓata gari suna amfani da tambarin mu bisa ayyukan da ba namu ba domin yaudarar masoyan su sayi kasa-kasansu. To, Algaita za ta share muku hawayenku ta hanyar gabatar muku da sabuwar shaida ta wacce za ku gane ayyukanta, tare da alkawarta muku cewa duk wani mahalukin da ya sake yaudarar ku ta hanyar sanya wannan tambarin ko kuma sunan Algaita a kasa ɗin da ba namu ba, to zai yaba wa aya zaƙinta ko shi waye, magwaji kuma ya gwada.
Wannan da kuke gani shine sabon tambarin Algaita Dub Studio, kuma wannan sabon tambari kusan kamar na da yake, sai dai za ku ga yana ɗauke da algaitoci guda biyu, da ja da kuma shuɗi. Saboda haka daga ranar 15 ga watan biyu na wannan shekara wannan tambari zai fara aiki. Masoya, ku shaida, kuma ko alama ɗaya ce ta saba daga abin da kuke gani a nan, kuka gani a jikin wani kaset, to lallai kada ku siya domin gaibi ce. Mu Algaita ba mu yadda a raina hankalin masoyanmu ba.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu yayin da za mu ci gaba da sheko da suburbuɗo da mazgo da sambaɗo muku ingantacciyar fasara kamar yadda muka saba. Algaita Dub Studio. Masa barbadar fassara. Citti.
Hajiya Mufi, barka da warhaka. Wallahi dama ina da wasu sakin tambayoyi ne da nake son saka miki a madadin masoya. An ce album ɗinki ya fita, amma sai gashi da yawa suna kukan cewa babu shi a kasuwa. Shin ko me yasa?
Assalamu alaikum jama'a. Da fari ina so in miƙa saƙon gaisuwa na da ɗimbin godiya ga ilahirin masoyana na yanar gizo-gizo da duniya baki ɗaya. Dangane da ƙorafe-ƙorafe da aka dinga samu akan rashin samun album ɗina a wasu guraren, matsalar ba daga ni ba ce, ba kuma daga kamfani ba ne, sai dai daga kasuwancin album ɗin.
To yanzu Hajiya Mufi, wani mataki aka ɗauka kenan domin mazge wannan cakwakiya?
A halin yanzu ina so in sanar da fans ɗina cewa kamfani ya fito da wasu tsare-tsare ta yadda za a samu album ɗin a ko'ina. Akwai lambar wayar da za a bayar ta wacce za ku iya sanar da kamfani a ina ne ba a sami album ɗin ba. Kuma bayan haka ina so in taya 'yan uwana da masoyana murnar shigowa sabuwar shekara.
To yanzu da kika yi batun sabuwar shekara, wani tanadi kenan kika yi wa ilahiran masoyanki baki ɗaya?
A shekara ta 2015 ina so na wa masoyana albishir na ɗimbin wasannin da zan shigo musu da shi. Jama'ar Kano, Bauchi, Kaduna da Minna, ga na Yamai, Zinder, Maraɗi da Tawa, Mufi a ƙarƙashin Algaita Record za ta zo muku wasa.
To sauran inda da akwai masoya wanda baki ambata ba, shin kina da wani sako ne na musamman a gare su?
Sauran guraren da ban ambaci sunan ku ba, kuna raina, kuma in Allah yadda zan kawo muku ziyara.
To menene sakonki kuma na ƙarshe a yanzu?
Mufi ina tare da ku, kuma Algaita Records na tare da ku.
Dangane da wannan album na Mufi, idan a yankin da kuke akwai buƙatar sa, sai kuma aka samu akasi babu shi a nan, kuna iya kira ko kuma turo saƙo domin ku sanar ta wannan lambar. Amma dan Allah ku sani, wannan lambar ta abin da ya shafi album ɗin Mufi ne kaɗai, kuma a bisa haka ne kaɗai za mu iya sauraron mai kira ko kuma mai turo saƙo. A da kallo lafiya daga Algaita Records, wato yaya ga Algaita Dub Studio. Ni ne Shamsuddin Lukman, wanda aka fi sani da El Shams. Na bar ku lafiya.
Shekara 4 muna farautarsa, shekaran jiya da muka kama shi. Yanzu gashi ya tsere daga magargama. Yalla bai, ga tsaro kuma sosai, amma kuma sai da ya tsere. Ba ƙaramin zuban mutunci ba ne gari su ji wannan labarin. Yanzu ko ta yaya za mu samu mu san kamo shi?
Yallaɓai, ina ga ina da wata mafita. A cikin nan kurkuku akwai wani mai laifi, yallaɓai. So 18 yana guduwa, ina ga zai iya taimaka mana wurin kamo shi.
Idan na kintata daidai, wato kuna so ku yi amfani da basira ta ku kamo shi, ko ba haka ba?
Ya kai tsawon wani lokaci?
Mintuna kaɗan da suka wuce.
To shikenan, mu je ko? To
ni yanzu wace da wajewa za a yi da ni? Da wajewa?
Eh, da wajewa. Da wajewa kamar irin a ce a sanya min fanka a ɗaki na kuma a bani wayar salula ni kaɗai.
Amma dai barkwanci kake ko?
A biya ku albashi ni kuma na muku aiki. To da kyauta ne zan yi muku aikin?
Yallaɓai. A shawara ta ina ganin yallaɓai mu saurari abin da yake faɗa.
Zuwa yanzu ya yi nisan kilomita 20. Idan dai har muna so mu kama shi, to yanzu ya kamata mu bar nan.
Mun amince.
Kawo min takardar taswirar magarkama. A nan a nuna min ɗakin tantirin.
Gashi nan shine wannan.
A yanzu zan shanki hanyar da ya bi ya fece. Kawai ku bi bayana a guje. Ku biyo ni, muje muje muje.
An yi nan ko za ta bulle.
Yanzu abin da nake so, ku bi ta gabashin magargama. Ku ɗebo motocinku sannan sai ku yi ta can.
To maza maza mu je mana, mu je mu je mu je.
Ku biyo ni da sauri. Ku taho mana, ku taho, ta nan za mu je, mu je mu je. Ku taho sauri sauri. Ku daga kafa, ku daga kafa, mu je mu je mu je mu je mu je. Maza harbi gwiwarsa.
Kai, shiru. Kada fa ku sake wani ya ji labarin cewa wancan ne ya taimaka maka kama shi. Ina kuma yayi? Ina yayi? Yalla bai, ya feshe fa. Kai. Ku taho da shi muje, muje. Maza. Tunda ya gudu kawai kusa ya kashe 'yan sanda uku ya tsere daga magarkama.
Cikin shirinmu na yau dangane da ilimin taurarin mutane, za mu tattauna akan nasarori da kuma rashinsu da ke tattare da kowane tauraro. Wannan tauraron da kuke ganin tambarinsa, mai shi yana tattare da arziki saboda haƙurinsa, sai dai wani lokacin yana da sakaci. Sai kuma wannan tauraron. Shi dai mai wannan tauraro hau tana yawan hawansa, saboda sauƙin kansa kowa yakan jajibo rigima ya jibgo masa.
A'a.
Dan akan iya laifi ma a zo gurinsa ya bada mafaka.
Kai? Ya aka yi wannan kuma anan?
Barka dai.
Ya aka yi kuma aka sako ka?
Ayin gaya maka sake kaina na yi.
Wannan shi ake kira sake kai kenan ko? Tukuna ma ya aka yi kasan ina nan?
Ai magana ne da Mari Mutu da ke magarkamar Vellore, shine ma yake gaya min an yi wata ɗaya da sako ka. Ta haka na sani.
To kayanka na magarkama fa?
A jirgin ƙasa na saɓule su.
A kaga kenan 'yan sanda za su samu sauƙin kama ka tunda a tashar jirgin ƙasan ko ina akwai kyamara. Amma ba daga can ka ɗauko tasi ka yi nan ba ko?
Ai daga bakin tashar ma na ɗauko tasi.
To da haka da ma adireshi na ka ba wa 'yan sanda kai tsaye.
Ina, ai bai dace ne haka ba domin za a san kame ka.
To zabarin me kake haka ne ba kuɗi fa a nan gurin. A ya kuwa samo su.
Ka siya min burushin goge baki, sannan man goge baki da kuma sabulu. Kowanne fa ƙaramin zubi zaka siyo, dan gobe zan tafi Bangkok.
A'a, to ya magana fasfo fa?
A to ai kai ne zaka nemo mu jabon fasfo.
Kaga, ina mai tabbatar maka da cewa dukkanin kuɗaɗe na haka na suburbuɗe su domin naga cewa na san kama maka wannan fasfo ɗin da kake riƙe da shi a hannunka. Saboda haka kana isa Bangkok.
Haba kada ka damu, ba zan manta da kai.
A'a, ni manta ne nake so ka yi. Kada ka sake dawowa India. Yawa, saboda haka ka fara cike wannan takardar.
Eh, yawa. Haka. Yawa.
Kaga a takardar ma har da wata kalma mai nauyi ka ganta nan.
Tana nufin mutum namiji ne ko mace.
To ai da mace ne ba?
Manta da wannan maganar kaji.
Shi kuma wanda da namiji ya sa, saboda haka kai kafa kafa da shi.
Waye wanne yake so ya takura? Me ya faru?
Wancan yarinya ta tafi da abin rubutun.
Na gode.
Ko ta halin kaka, tabbas sai na same ta.
Kai da sauran maka minti 30 a India, shine zaka fada soyayya?
Ki yi haƙuri ba canji.
Kai, canjin nan.
Anti, me ya faru?
Wallahi bana da canji.
Ni ina da.
Kai wannan lalita ta ce fa.
Gashi. Karbi. Sannunku dai, sannunku yara.
Kai kun ga ku je ku yi wasa kawai. Wancan da kike gani ba mutumin kirki bane, kul kika masa magana.
Na ce ba? Kina da buƙatar ƙarin canjin ne?
Me?
Na ga zaki zaga ne ko zaki dan buƙaci canjin biya?
A nan ai kyauta ne.
Oh, kyauta?
Ni san kwata-kwata ma ban san me zan ce ba. Kai co.
Ke kinga, wancan mutumin tun da sai kura miki ido yake ta yi.
Kai.
Kinga bari in je in dawo.
Kai kai, ga tana zuwa.
Kada ka sace mata abin wuya.
A'a.
To ya mu fece ne?
Malam. Eh, ina so ne mu yi magana. A keɓance ni da kai.
Oh.
Baka ci tace a keɓance ba ne? Kai kauce.
Suna na Angita. Shekaru 2 da suka wuce akwai wani da muka yi matuƙar soyayya da shi.
Aha.
Shi ne aka kashe shi.
Ayyo, ayya.
Amma kuma yanzu yana nan. Juya ka kalli baya.
Ba cewa kika an kashe shi ba? A ina yake?
Ka duba ta can.
Na duba ban ga kowa ba fa.
Kaga, kalli gilashin can.
Kudan?
Eh, sabuwar rayuwa ya samu a matsayin guda.
Yawa, kamar shine ma na ga ya bi ki cikin banɗaki ɗazu ko?
Ah, wancan asalin kuda ne. Shi wannan yana waje yana jira na. Kuma ya ɗau fansar duk waɗanda suka kashe shi. Amma yanzu ya gwada min buƙatar cewa wai akan na aure ka. Ni yanzu na kasa sanin me zan yi.
Godiya nake kuda.
Gashi kuma za ka tafi ƙasar waje. Ni kuma na rako iyalin kawuna ne. Za su tashi, ni kuma sai in koma gida. Lambar wayata 9444404296. Idan ka dawo, sai mu haɗu ko? Sai an jima. Mu je ko yara?
La, ga inda na taɓa faɗiwa ranar nan.
Ya dai lambar ta WhatsApp ta karɓa ne? Kai, kai, ya dai kake ta keke ta tikitin da na saci kuɗi na saya maka shi. Haba da Allah, wayo gaskiya wannan ni kai wa rashin adalci.
You know what? Guess who's back? We back, baby. We back, we back, we back, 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 back. பெண்ணே பார், ஒரு முத்தம் தா, இந்த பக்கம் வா, என்னை அணைத்திடவா, பெண்ணே ஒற்றை முத்தம் போதுமா, இல்லை லட்சம் முத்தம் வேண்டுமா, அடி என்னவென்று சொல்லம்மா, என் நெஞ்சம் துடிக்குது, உன்னை நினைத்திட கைகள் பிடித்திட மனசு துடிக்குது, உண்மைதான் பைத்தியம் பிடிக்குது, வைத்தியம் பார்த்திட என்னை நீ கொஞ்சம் தொட்டுப்பார், பெண்ணே எந்தன் உலகம் நீதான், நான் அந்த நிலவை போல் சுற்றி வரவா, உன்னை எனக்கு பார்க்க உந்தன் உதடு வேர்க்க அதில் முத்தம் ஒன்று தந்து தமுக்தி அடைவாய், பின் மீது மன்னது காதல் தான் கொண்டது போலே நான் உன் மீது கொண்டிடவா, உன்னை முத்தங்கள் இட்டு பின் வெட்கத்தில் விட்டு தான் மஞ்சத்தில் கொஞ்சித்தான் வென்றிடவா, என்னை பார்த்தாலே போதுமே ஆயிரம் ஜென்மங்கள் மீண்டும் பிறந்து உன்னை சேர்ந்திடுவேன், என்னை பார்க்காமல் போகாதே நெஞ்சம் தான் தாங்காதே உள்ளங்கையில் உன்னை தாங்கிடுவேன்.
பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள் தா, பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள் தா, பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள் தா, பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள் தா. பக்கம் வந்து கொஞ்சம், பக்கம் வந்து கொஞ்சம், பக்கம் வந்து கொஞ்சம், பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள்.
பெண்ணே எந்தன் கண்ணை பார், உள்ளே லட்சம் வெண்ணிலா, உந்தன் கண்கள் என்னை கண்டதும் லட்சங்கள் கோடியாய் மாறுதம்மா. அடி போனது போகட்டும் காயங்கள் ஆறட்டும், எப்போதும் நான் உன்னை கனவில் பார்க்க. ஆசைகள் வந்திடும் ஆனந்தம் தந்திடும், இன்று முதல் இந்த பாட்டை நீ கேட்க. முகத்தில் இருக்கும் சிரிப்பு ஆனா உள்ளுக்குள் என்னடி மொறப்பு, அடி அகத்தின் அழகு முகத்தில் தெரியும், இதுதான் என்னோட கருத்து. என்ன தனியுமா பார்க்க ஆசைகள் வந்து என்ன தாக்க, மீண்டும் நான் உன்னைய பார்க்க. காதல் வந்து நெஞ்சம் மலர்ந்ததே, உலகம் மறந்ததே, அடி உன்னால் புதிதாய் பிறந்ததே, அடையேன் இப்படி நிகழ்ந்தது, ஆயிரம் உயிர் ஒன்றாய் கலந்ததே. அடியே இப்போ ஏன் சிரித்தாய், இதயம் சட்டென நீ பறித்தாய், உன்னை மட்டும் எந்த நெஞ்சம் நினைத்திடுதே.
மனமே மனமே ஒரு பொண்ண தேடி நான் தொலைஞ்சேன், மனமே மனமே அட காதலால நான் கரைஞ்சேன், மனமே மனமே ஒரு பொண்ண தேடி நான் தொலைஞ்சேன், மனமே மனமே அட காதலால நான் கரைஞ்சேன். பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள் தா, பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள் தா, பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள் தா, பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள் தா. பக்கம் வந்து கொஞ்சம், பக்கம் வந்து கொஞ்சம், பக்கம் வந்து கொஞ்சம், பக்கம் வந்து கொஞ்சம் முத்தங்கள்.
மலர்ந்ததே உலகம் மறந்ததே, அடி உன்னால் புதிதாய் பிறந்ததே, அடையே இப்படி நிகழ்ந்ததே, ஆயிரம் உயிர் ஒன்றாய்.
மனமே மனமே ஒரு பொண்ண தேடி நான் தொலைஞ்சேன், கரைஞ்ச மனமே.
I'm out of here.
9444404296. Rikicewa za ta yi tana jin cewa tafiya ta tafa su kai kamo shi nan.
Ana magana da Chennai Corporations.
Wannan ba lambar Angita ba ce?
Wace Angitas? Wannan fa lambar masakamar karnuka kuka kira. Idan akwai karnukan da babu masu su a layin ku, to ka sanar da mu. Nan ba da ɓata lokaci ba za a turo a sankame su. Shin akwai karnukan ne ko babu?
Shin ka san kuɗin tikitin nan kuwa? Shin ka san yadda sata take wuya a wannan zamanin kuwa? Shine ka sani na wahalar banza ko? Ka jarraba sace wa mace abun wuyarta, wannan kaɗai siyasa ka san darajar kuɗi.
Me ka ce?
Ya haƙuri baba. Gashi ai ta baka lamba da ba daidai ba, ta raina maka hankali. To ai kenan.
Kai, ya haka? Kai kai kai, in wayo wayo.
Kai, wannan ai kai.
Kai, ta yaya haka zai yiwu? Tun da ɓarinsa na dama aka harbe shi, in muka yi sauri muka kai shi asibiti zai iya rayuwa. Sodu, kai ƙoƙari ka ji da al'amarin shi. Kasancewar kamata da shi zai iya jawo
Eh, na gane. An samu nasarar cire alburusan, amma ya rasa jini da yawa fa.
Waɗannan fa?
A waɗannan duk nashi ne. Amma fa kasancewar abin ya danganci harbi, sun sanar da 'yan sanda. Saboda haka kafin su karaso ya kamata mu san yadda za mu yi mu sanfe. Alo? Eh, ina ji. Yaushe?
Me faru?
'Yan sanda ne suna can gidana suna neman ka. Bisa zarginka da kashe 'yan sanda uku yayin tserewa ka daga magarkama. Sun samu lamba ta a gurin mai gidan da nake haya. Za su iya bin diddigin lambar su zo su tarfa mu a nan, gwara mu sanfe. Yanzu ta kowane ɓangare kenan 'yan sanda bin mu za su yi ta yi. To me kuma?
Kaga, miƙo mu abubuwan nan.
To ai nashi ne ko? Me kuma kake ƙoƙarin yi?
A can gurin rijistar marasa lafiya ka shigar da sunansa?
To ba sai na san sunan nashi ba?
A to yanzu ka gane, ka je ka shigar da sunana a matsayin sunan shi. Sannan sai ka ajiye wannan a gefen shi, ka gane? Kaga idan aka yi haka 'yan sandan Kolkata za su ɗauka ni ne, sannan su kai shi magarkama.
To amma an kai haka ai ka zalunce shi.
Ai daga baya a magarkama 'yan sanda za su gane cewar shi ba ni ba ne. Yayin da haka ke faruwa, na sami isasshen lokacin bacewa zuwa Bangkok.
Kai, 'yan sanda.
Kai, mu je. Lalle ku shirya domin ina da tabbacin cewa yana cikin can gurin, mu je. To yawa mu je. Yana warkewa zai samu kanshi a magarkamar Kolkata. Ya kuma na ga wancan yana dumfaro mu haka?
Mai yiwuwa za mu iya mai da nan gurin ya koma tashar Ministan gida ya ce ku biyun nan ku zo, yana neman ku.
Mu din kuma? A
Yalla bai, yalla bai, yalla bai.
Ya kamata mu aiwatar da umarnin da yake a cikin yankinmu.
Yalla bai.
Saboda haka ni da kaina zan kira su jami'an, kai kuma sai ka nemo cikakkun bayanai akan masu koren katin. To shikenan. Kai Bima, ka yanka hagu, ka je Tamburam, ai ka gane gurin ko?
Eh, na gane yalla bai.
A ga wannan 250,000 ɗin da ka buƙata daga ministan gida. Su ne waɗannan. Saboda haka zan ce alkawari ya cika.
To, afan.
To za mu miƙo ne? Yalla bai, ai ko dan miƙo mana aka yi sai mu sauka a gefen hanya ba.
Kwarai, ƙwarai, haka ne. Ni dai abin da nake buƙata.
Ai daɗin abun ma ba caki ba ne, kuɗi ne kai tsaye, a sai mu raba daidai.
Yalla bai, da za a ɗan ajiye mu a banki kaga sai mu ɗan samu mu san baɗo su.
Kai ya haka kuma na ga an yo da mu ta nan.
Ku tsaye da motar nan, kai!
Kai kuna gani ministan ne ya ƙara zuwa. Mu san ma
ba da haka ku tsaya mana ku saurara ku.
Wai shin so nawa ne za mu faɗa maka? Jiva nake gani? La ga Jiva ya zo.
Da gaske?
Dan uwa da gaske ne Jiva ne gashi nan. Maraba lale Jiva, Jiva sana da zuwa fito Jiva.
Da gaske?
Yawa a hankali dan a hankali. Jiya da daddare kam ina ka shiga ne haka? Yalla bai ka gafarce mu. Ranmu ya ɓaci ne saboda ɓatan Jiva, amma dan Allah ka yi haƙuri.
Wato, da mun ɗauka cewa wani mummunan abu ne ya same shi.
Gashi nan ka dawo mana da shi lami lafiya.
Ai ba daga ni ba ne, daga wancan abokin nashi ne. Tare na gansa a hanya.
Mun gode sosai sosai, Allah saka da alheri.
Ba komi, ba komi.
To yanzu dai na san kun daina fushi da ni. Takardar ku ta kuɗi ta 250,000 ma na bashi.
Shin wai so nawa ne za mu faɗa akan cewa ba mu buƙatar kuɗin nan? Wancan lokacin da muka yi ta roƙonka kai mana wani abu ne? Ba ma buƙata, ba ma buƙata. Saboda haka karɓi kuɗinka.
Shikenan, ni zan tafi. Jiva, dan zo mu magana. To ya na iya? Wancan lokacin matsala aka samu. Kai ƙoƙari ka shawo kansu. Sati mai zuwa zan dawo. Zan sake kawo takardar 250,000 irin wannan.
Yalla bai. To ka bani takardar ba tare da sanin su ba. Ni kuma daga baya sai in shawo kansu. Eh?
Hakan ina ga yayi.
Yalla bai, baka ganin asalin kuɗi zai fi?
Kwarai.
Gwamnati ba ta biya da kuɗi ɗan nan.
Gaskiya kai mutumin arziki ne.
To yabo dai sai na kawo kuɗi.
Saboda haka za mu kasance a nan har sai kuɗi ɗiɗi sun iso. Yalla bai, akwai wani ƙaramin al'amari. Jiva dai har yanzu yana raye.
Ka faɗa mu mutane biyar ne suka sheƙe shi. Kenan alburusan na ƙarya ne iye?
Yalla bai. Ban dai tabbatar ba amma ba raunin alburushi ko ɗaya a jikinsa.
Oh, ko ɗaya ma kace? Ko ɗaya ma kace? Da kaina zan ji da wannan abin.
Waɗan jira bayan addu'a za su ba mu wani abu mu ci kawai sai mu fece. Baba, ya kuma suke ibada ga waɗannan mutanen?
Yau ne ranar zagayowar mutuwarsu.
To amma ya aka yi duk suka mace a rana ɗaya ne?
To ai duk tare suka mutu.
Ɗan ga wannan. Kwanna sai kai addu'a, duka yara da matan ƙauyen mu suna azumi har sai an gama. Saboda haka gashi, ai abin da ya kamata.
To ya aka yi duk suka mutu a rana ɗaya ne?
Tare suka kashe kansu gaba ɗaya.
Ayo. To me yasa?
Domin su ceci rayuwar Jiva.
Domin ceton mutum ɗaya sai mutane shida su kashe kawunansu.
Kwarai kuwa, Jiva shine mai jagorantar gidan nan. Waɗancan mutane 10 duk jama'ar ƙauyensu ne. Da ni da saura kuma daga wasu ƙauyukan muka zo.
Ayo.
Wato gaskiya abokina, zaman mu nan fa ba tsaro domin mutane shida ne suka sheke kawunan su domin su taimaki Jiba.
Kai kai kai, wayo wayo yo.
Amma ga shi ka sa an kai shi magarkama, kai kuma ka zo nan a madadinsa. Wallahi in suka gano gaskiya.
Kai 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 kai, nan da sati ɗaya kacal za mu sutale 250,000 kawai mai fecewar mu. Bugu da ƙari, nan ne ya fi tsaro a gare mu kafin mu gudu zuwa Bangkok.
Tsaro ba ka ce, a nan ɗin ka tuna fa ganin mu da shi na farko mutane biyar muka gani sa su burbuɗa mishi alburusai. Sannan ka ce muhallinsa da tsaro, ka lallacen.
Eh to kai ma dai tunaninka da gaskiya a ciki. Ina ga gobe da safe kawai sai mu samu mu fece.
Yaron ƙwarai kenan. Ni kuma nauyina ne na shigar da kai Bangkok nan da kwana 2. Daga nan sai rayuwarka ta haska. Wannan gidan da rana ma abin tsoro ne kowaye a wannan lokacin. Wayo fitalwa.
Jiba, jikin Kishore Lal yayi zafi sosai.
To amma da rana na gashi cikin annashuwa
Ku zo da sauri, numfashin shi fadawa yake yi.
Sai na ji ma dama a ce nan gurin kwanan 'yan mata ne. To wani ya samu mana abin hawa mana a kai shi asibiti.
Likitan yana hanyar zuwa.
To amma kun sanar da danginsa kuwa?
Mun yi ta kiran waya amma ba a ɗagawa.
To amma ba ku kira nan wayar ta hannu ba sai ta gida?
Shi ma ɗan da ya haka, amma na tura musu
To tunda abin ya zama haka wani ya je gidan mana ya ce su amsa waya.
Kadalla.
Dokar wannan gida ita ce mu sanar da 'yan sanda da kuma dangin mutum idan an samu wata matsala a irin wannan.
Abin da nake so ka gane ba fa sai an kira wasu 'yan sanda ba, kawai a ɗan jira. Dattijo kada ka damu, kaji komai zai dawo daidai.
Ina so na ga 'ya'yana.
To abin da muke ta ƙoƙarin yi kenan, amma sam an rasa wanda zai amsa wayar. Dattijo ka dinga ƙoƙari kana numfashi ciki da waje. Gashi ma an zo daga gidan nashi. Waye bari in Ki yi haƙuri.
Wayo.
Kana ga cin fankaso ya sa ciwon zuciyarsa ya lafa? Abin al'ajabi. Kai.
Eh?
Bayana yana min ƙaiƙayi. So samun da Allah.
To hannun naka fa.
Wannan fa hannun da ya taɓa fuskar ta ne aboki.
Shikenan haka dai za a yi ta fama da aboki in dai mace ta harbe shi.
Kai banda cakulkuli.
Ka yi haƙuri. Waccan rana ban san ka ba, na yi maka ba daidai ba. Hakan bisa kuskure ne.
Oho.
Da Allah za ka iya min wata alfarma?
Ina jin ki.
Da Allah wani kansila ne nake so ka maran min shi.
Wasa kike ne? Ta ya zan suburbuɗa wanda ban sani ba tafi? Ina ba zai yiwu ba.
To shi kenan. Na yi kuskure.
Minti ɗaya.
Na ce ba, to me yasa kika buƙaci na yi haka?
Me?
Kin buƙaci akan na sambaɗa wani tafi.
Abin da ya sa? Da safe kansila ya mare ni, da daddare kai ma haka. To amma da nashi da naka sai na ji naka yafi ƙarfi. To shi yasa nake so ka rama min marin da ya min. Kaji?
To amma ke me kika yi ya mazga miki tafi?
Ƙorafi na kai masa akan cewa sauro sun dame mu. Abin ya zama gardama shine ya mare ni.
Shikenan. Zan taimake ki. To amma ta ya zan je kenan?
Sai in ɗauke ka kan babur ɗina. Bayan na shirya, zan je in goge baki sannan in canza kaya. Sai in zo. Sai an jima.
To sai an jima. Sai an jima.
Kai, more ko? Gashi mana ɗebo wasu kayan jiwa.
Ni ba zan je ba. Kawai ka je.
Kai, ba jiya muka tsaya da magana akan yau za mu tafi ba?
Wannan ajiye kenan. A yau kuma na ce a'a.
Eh?
Ni yanzu zan goge baki ne ma? In fesa turare? Sannan mu fita. Sai an jima.
Kai, kai!
Barka!
Barka!
Kai!
Yawa ji mana. Yanzu za mu fita, saboda haka abin da nake so da kai, ka ba wa tsofaffin nan kulawa. Ka bi su ɗaya bayan ɗaya, kowa ka ba shi maganin sa ya sha. Daga cikin su ma akwai wani mai cutar basir. Saboda haka da Allah shi ma ka taimaka masa. Domin shi basir ɗin nashi ma irin mai tsoro ɗin nan ne. Sai an bai da shi, ka gane? Sannan kuma akwai ɗaya mutumin.
Mazge shi zan yi ko?
Lalle ka iya barkwanci, zuwa an jima ka tuna min da wannan, zan yi dariya.
Sannu fa.
Yawa sannu.
Ya jikin kakan nawa yake yanzu?
Ke da Allah ya damu, kawai mu tafi.
Kai?
Haba haba, ba komai, ai lafiyar shi kalau, ba da wata matsala. Kwarai.
Hau mu je to.
To. Daga mari ɗaya har ta fara so na.
Feel like I'm falling, falling hard. Oh my God. Go.
ஆத்தி என நீ பார்த்த உடனே காத்தில் வச்ச இறகான காட்டு மரமா வளர்ந்த இவனோ ஏத்தி வச்ச மெழுகான கோர புள்ள ஓர் நொடியில் வானவில்ல திரிச்சாயே பாற கல்ல மர நொடியில் ஈரமண்ண கோழிச்சாயே ஊர அழகி உலக அழகி யாரோ இல்லோன போல வாட்டி நெருங்கி பாப்போம் பழகி. Bust it out!
உன் அழகில் என் இதயம் நான் நிலையை மறந்து மறந்து கொஞ்சிடவும் என் சிடவும் அருகுதே உருகுதே. உன் வழியில் என் பயணம் தடைய நடந்து நடந்து அஞ்சிடவும் இஞ்சிடவும் எதிருதே பதறுதே.
உன் அழகில் என் இதயம் தன் நிலையை மறந்து மறந்து கொஞ்சிடவும் என் சிடவும் அருகுதே உருகுதே. உன் வழியில் என் பயணம் தடைய நடந்து நடந்து அஞ்சிடவும் இஞ்சிடவும்
எதிருதே பதறுதே. உன் அழகில் என் இதயம் தன் நிலையை மறந்து மறந்து கொஞ்சிடவும் என் சிடவும் அருகுதே உருகுதே. உன் வழியில் என் பயணம் தடைய நடந்து நடந்து அஞ்சிடவும் என் சிடவும் எதிருதே பதறுதே.
சாமி சில போலே பிறந்து பூமியில நடந்தாயே, தூசி என கண்ணில் விழுந்து ஆருயிர கலந்தாயே, கால் முளைச்ச ரங்கோலியா நீ நடந்து வாரே புள்ள, கல்லுப்பட்ட கண்ணாடியா நான் உடைஞ்ச போரே உள்ள.
தேவதைய மிஞ்சிடுற அழகாக, பார்வையில வாசனைய தூவிடுற வசமாக, ஊரழகி உலக அழகி யாரோ இல்ல உன போல, வாடி நெருங்கி பாப்போம் பழகி. ஆத்தியன நீ பார்த்த உடனே காத்தில் வச்ச இறகான காட்டு மரமா வளர்ந்த இவனோ ஏத்தி வச்ச மெழுகானே.
அழகில் என் இதயம், அழகில் என் இதயம், உன் அழகில் என் இதயம், உன் அழகில் என் இதயம், உன் அழகில் என் இதயம். நான் நிலையை மறந்து மறந்து கொஞ்சிடவும் என் சிடவும் அருகுதே உருகுதே. உன் வழியில் என் பயணம் தடைய நடந்து நடந்து அஞ்சிடவும் இஞ்சிடவும் திணறுதே பதறுதே.
உன் அழகில் என் இதயம் தன் நிலையை மறந்து மறந்து கொஞ்சிடவும் கெஞ்சிடவும் அருகுதே உருகுதே. உன் வழியில் என் பயணம் தடைய நடந்து நடந்து அஞ்சிடவும் கெஞ்சிடவும் திணறுதே
பதறுதே. உன் அழகில் என் இதயம் தன் நிலையை மறந்து மறந்து கொஞ்சிடவும் கெஞ்சிடவும் அருகுதே உருகுதே. உன் வழியில் என் பயணம் தடைய நடந்து நடந்து அஞ்சிடவும் கெஞ்சிடவும் திணறுதே பதறுதே.
Yallaɓai, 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 wancan fa ya farfaɗo. Mene ya na ga kuma an samu ankwa? Mene aka samu ankwa? Tukunna ma nan ina ne wai? Yau kwanan wata nawa ne? 28 ga wata ya kamata a ce ina can na, yallaɓai. Bisa kuskure aka kawo ni nan. Ni fa ba mai laifi ba ne, yallaɓai.
Ka rufe bakinka, kar ka gaya mana zancen banza.
Yallaɓai, dan Allah ka saurare ni. Ina buƙatar na ga wani jami'i daga cikin ku.
Aka ce kai shiru.
Ja wandonsa mu gani.
To yallaɓai. Yallaɓai, wannan fa ba kafi ba ne.
Yallaɓai, tabbas akwai wani kuskure. Lalle da buƙatar na tafi. Yallaɓai, ka taimake ni, yallaɓai. Ni ba mai laifi ba ne, yallaɓai, ka taimake ni.
Wannan abu da ruɗani a cikinsa. A sanya shi a keɓaɓɓen ɗaki.
To yallaɓai.
Kada a bari ya yi magana da kowa.
To yallaɓai.
Waɗannan kuma su waye? Ina ga ma'aikatan gidan talabijin ne.
A maraba lale, sanin ku da zuwa.
Mun zo nan ne domin mu yi hira da Mr. Jiva.
Sannu. Yawa, sannu da zuwa.
Ku ku jira mu a waje.
Ku shigo. Kai baki.
Ni sunana Catherine, ita kuma Jennifer. Kai ne Mr. Jiva?
Eh, ni ne, ni ne. Sannun ku da zuwa, sannu. Eh, ni ne kaɗai ai Jiva.
Muna so mu yi hira da kai ne domin shirinmu na talabijin.
Wani talabijin kenan, Samsung ko LG?
Kai da Allah ka mana shiru. Ta wa kumi, za mu fara hiran ne?
Kin shirya?
Eh, na shirya.
Jama'a, da Allah za mu ɗan buƙaci a ba mu guri.
Eh, da Allah za mu buƙaci a ba mu guri. Kai ma bi su ko? Kana kallo na kai kauce, kama hanya ka bi su waje, sha sha sha. Je ka sannan ka rufe ƙofa, ka gane ko?
Barka da warhaka ga masu kallon labaran Fox. Yau ga mu ga fitaccen mai gwagwarmaya a gabanmu. Mr. Jiva Anda sananne ne a cikin mutanen ƙauyensu. Haka zalika a yankin Tamil Nadu domin agajinsa ga al'umma. A yau zai tattauna tare da mu akan gwagwarmayarsa ta taimakon al'umma, wanda haka ya kawo canji mai kyau a rayuwar mutanen ƙauyensu. To, Mr. Jiva, Ko za ka faɗa mana me mafarar wannan rayuwar taka ta gwagwarmaya?
A? Kai, me kuma kai musu haka? Kada ka zama mana da mutunci. Bari shigo na gani. Kai. Ina masu rahoton kuma suke?
Lafiya kuma daga gurin da wukake?
Me kuma kai musu haka? Me ka aikata?
Kai, ba wani abin da na yi musu. Su ne ma suka yi ƙoƙarin su halaka ni. Wayo.
Kenan hallau, sake zuwa suke suna neman kashe shi.
Kai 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 kai. Tabbi jam.
Ya dai, ɗan waji ba. Yanzu kuma sai na ga gaba ɗaya ka canza. Ko ba haka ba mutumina? Ina gaya ma fa gaba ɗaya yanzu na ga ka canza kamar ba kai ba. Dan wa gaba ɗaya fa yanzu na ga ka haɗe. Ai waɗannan sabbin kayan da kuke gani a can wani shagon rahusa na je na siyo su. Ai ba a. Kada ka yi wata gardama.
Wayo.
Na tsawon shekaru 3 na yi haƙuri, yanzu kuma haƙurin ya ƙare. Kai haƙuri, wannan karo baka da zaɓi. Wannan shine gurin da kake gudanar da gidanka. Su kuma waɗannan wanzaman duk mutane na ne. Ya ma sunan abar nan, me ake kiranta ma? Tunamin ya sunanta? Yawwa, wuka. Ka gani da aka ɗora wuƙaƙen? Ta a halin da suke ciki yanzu duk zan iya sawa a yanka su. Daga nan inda nake. Bari ma ka ga.
In kai a
Bari ba da umarni. Me kake buƙata? Menene kake so? Da kyau. Yayi. Yau na farko gashi wai ni ji ba ki tambaya me nake so. Ba laifi. Amma gaskiya ka canza sosai. Ina son sanyawar hannun mutane 10 nan. Sannan a janye wannan ƙarar ta hanyar faɗa wa lauya. Daga nan ni kuma zan baka miliyan 2.5. Sannan kan na ƙara ganin ka a India. Ka gane? Lallai ka bar India. Miliyan 2.5 kace? Da gaske? Rufi miliyan 2.5. Yaushe za a bani su? Kana gama shirya takardu sannan aka sa hannu a kai. To shikenan. An gama.
A ba komi, zan sa hannu a takardar sannan zan janye ƙarar.
500,000 ne a nan. Da zaran komi ya daidaita, za a baka miliyan 2.
Aikata barazana akan waɗannan tsofaffin gaskiya san bai kamata ka yi haka ba, domin idan har wani abu ya same su, to fa babu wanda ya isa hana ni sheƙe ka. Saboda haka ni yanzu zan tafi. To ya kyau. Yalla bai, ni ba wanda kuke tunani ba ne.
Shiru! Alo?
Jiba da yake magana.
Yawwa Jiba, kayan lambun da ka aiko duka sun iso, amma albasa ce kawai bata iso ba.
Kai maza kawo nan.
Kai, ya wai me ke faruwa ne?
Yau dai kamar ana ɗan zafi ko?
Ina ka samu kuɗaɗe haka? Kuɗaɗen gwamnati ne suka iso? Sun ja ka da bindiga kamar za su je sheƙe ka, sannan sai gashi ka dawo da maƙudan kuɗaɗe. Mai kai musu haka?
Abin da dai zan musu wanda shine na nemo musu sanya hannun mutum 10, sannan na janye wata ƙara. Shikenan. Waɗannan kuma kafin alƙalami ne ma. Bayan na kammala musu aikin, miliyan 2 za su sambaɗo min.
Katiri, tun da kaga sun bada kuɗi da yawa haka, lallai wannan abu gagarumi ne. Mu tausaya wa tsaffin nan, iya waɗannan kuɗaɗen kawai mu sanfe da su.
Kai, yau to ai ni ba ɗan damfara bane irin ka.
Eh, na ga kai kishin ƙasa ne kai kamar garkama har so 24.
Ba wata damuwa. Su waɗannan tsofaffin kowanne zan yaga mishi wani abu, daga nan kuma kowanne daga cikinsu sai in tura shi ya koma ƙauyensu.
Kai, wannan fa ba aikinmu bane.
Alo?
Jiba, mu fa muna nan muna ta jiran ka, ka zo da sauri mana.
Jira akan me?
Yau 4 ga watan Agusta, kuma gidauniyar zaki za ta baka kyautar ban girma.
Ba komai, in dai har batu ne na kyautar ban girma, ku je kawai sai ku amsa.
Cikin kuɗi za a bayar na 400,000, kaga kuwa kai ne ya cancanta ka je ka karɓa.
Kai ka ji fa ga dukkan alamu za a bani kyautar 400,000. Kaga in muka je Bangkok za mu iya yin amfani da su wurin yin alheri. Ga nan zuwa. A kai, ya dai na ga an lillika hotuna na ta ko ina ne?
Yo to ai ba asalin kai din bane, saboda haka kada ka sa aka.
Haka ne fa. Barka dai, barka da warhaka sannu.
Ba za a rasa wasu anan ba waɗanda ba su san Mr. Jiba ba, saboda haka za mu sanya wata gajeriyar ɗauka domin takaitacciyar gabatarwa. Nan da kuke gani shine ƙauyen su Jiba. Shekarun shi 37, kuma shi Jiba ya kasance ya karanci ilimin kimiyya ta ruwa, a wanda yake da matakin karatu na masters a fannin da ya kasance zakakuri ne shi.
Sunana Sadayan, kuma matar da nake aure ta kasance 'yar ƙauyen su Jiva ce, sanadiyar haka ya sa muka haɗu da Jiva. Zabin ku ne kada ku sai da filayen ƙauyen ku wanda za ku iya amfani da shi wurin noman shinkafa. Kuma da filin da kuka ba mu a matsayin sadakin auren 'ya'yanku mata ya rage namu ne mu sai da shi. Amma sai su kuma matan namu su nuna rashin amincewarsu akan mu sai da filayen.
Kamar yadda abin ya kasance, babban kifi ya lalata akasarin filayen, kuma kasancewar ba ma sai da filin, hakan ya sa kun hassala, ya sa ku ɓacin rai.
'Yan uwa, wannan yanki ya kasance babban alƙarya ne na noman shinkafa.
Wanda girmansa ya kasance ya zama abun kwatance. Da kwai katafaren tafkin ruwa a ƙarƙashin wannan ƙasar. Kuma na yi kyakkyawan nazari a kan shi. Da zarar an samu nasarar tono wannan ruwa, hatta ƙauyukan da suke da maƙwabtaka da wannan za su samu isasshen ruwa domin aiwatar da nomansu. Wannan abu ne wanda nake da tabbas a kan shi.
Tun watanni 6 da suka wuce ba kake gaya mana wannan maganar.
Ku kasance masu haƙuri. Ni farfesan makarantar su Jiba ne. Waɗannan kuma da kuke gani makarantar su ɗaya da shi. A hannuna taswira ce ta ƙauyenku daga hoton tauraron ɗan Adam. A jiki duk inda kuka ga wannan abu fari haka, siffa ce ta ruwa da ke kwance a ƙarƙashin ƙauyenku.
Anya. A bisa sanin haka ne yasa shi babban kifi yake son sayan filayen ku ko ta halin kaka.
To amma idan daga ƙarshe ya zamo ba ruwa ba kuma mai sayan fili fa, ya kenan zamu da rayuwarmu?
Idan da za ku ɗan bamu lokaci, za mu nemo daidai inda ruwan yake.
Ku ɗibi iya lokacin da kuke ganin kuna buƙata. In ya so, iyalanmu sai su zauna da iyayensu. Saboda haka ko ku ba mu ruwa, ko kuma ku dawo mana da matayenmu da amincewar za a sai da filaye. Ku zo mu tafi.
Amma mai gida, tafiya za ku yi ku bar mu? Amma mai gida. Mai gida, kun yi adalci kenan.
Mata ai an yi da wajewa kawai.
Mama, yana ganin zafin ruwan ya isa haka, ki bar shi haka kawai.
Na ce ba, ɗan yi baya da shi kaɗan.
Ga wannan shayin ki zai kai wa yayinki.
Yaya, ga shayi nan.
Ajiye min anan.
Yaya, me ma'anar wannan littafin? Ko ina za ka je sai in ga ka ɗauka kana yawo da shi.
Yana nufin wani abu ne da muke ci, sai kuma bayan mun gama cinyewa sai kuma mu gane ai na wani ne. Yarwa! Zo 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 zo. Zo ki ji. Kin ji ko? Zo ki ma ki ji. Kin ji ko?
Ai wato in kin gama ji ni ma ina son ji da Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Lallai ya kamata mu gano ta wani ɓangare ruwan yake yi. An na ce ba, wannan filin nawa ne ne?
Eh to, bari in duba. Wannan filin nan Marimutu ne.
Ga Marimutu wasu suna bin sa! Jama'a! Shi kuma wannan filin fa?
Na ɗan uwa Kamaruddin ne. Yi maza ka san balamar.
‘Yan ruwa. Shi kuma nan fa?
Nan gurin na Shanmugam ne. Su gurgulamar.
Ku duba wannan filin nawaye?
Na Haifan ne. Jiwa!
Wasu suna can sun je sun kashe Marimutu.
Wayyo, ya mutu, ya bar mu, ya mutu, ya tafi. Wayyo.
Kai, kai, me haka? Me kuke a nan? Me kawo ku? Ku suwaye?
Ya za ku zo kuna tambayar mu musu waye bayan nan filin mu ne? Ku dakatar da wannan tonon da kuke yi.
Kai kaga, wannan fili wata 3 kenan da masa rijista, amma ku dan dakace ni. Ga samfurin takardar nan ma, ku duba ku gani.
Kawai sun zo sun fara tonon ruwa, ko masana'anta za su yi a gurin, oho wa ya sani.
Kai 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 kai. Wato ainihin jiba. Da profesanka da su bi 'yan makarantar ku, wato ainihin suna tare da makiya, suna tare da makiya jiba. Ya salam.
Mama, sun cuce mu, sun yaudare mu mama. Sun cuce mu, sun yaudare mu mama. Sun cuce mu.
Ahaba da Allah.
Kai, me ke faruwa nan? Me ya kawo ku ye? Me?
Yallaɓai, daga ƙauyen su ba muka zo. Muna so ne mu ga jami'in yankinmu.
Wai tukunna ma, wace tsiya ce a tattare da filayen naku? Iye, da ya sa ku ba kwa so ku sai da su.
Noman shinkafa muke a can yallaɓai.
Waye kai? Dillalin fili ne kai da ke neman ƙara farashin fili?
A'a yallaɓai, akwai tafkin ruwa ne a ƙarƙashin filayen yallaɓai, wanda yana da yawan da zai iya riƙe yankuna har biyu yallaɓai.
Jinan, zan kawo wanda zai biya kuɗi ninki 3, a ware min kaso 10 cikin 100. Za mu kulla harƙalla.
Ashe kai ne ma asalin dillalin filin.
Kai! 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 Ku yi ladab. Filin naka ne? To su waɗanda suka mutu danginka ne? To iyalansu ne? Dangi a gare ka?
Eh, ni yayansu ne.
To ya kai 'yan kabilu daban da kuma addinai daban suka zama 'yan uwanka? Ko dai wani kuskure aka samu daga ɓangaren kakanninka?
Yallaɓai, tsawon shekara 8 kenan ƙananan yara da sauran mutane suke ta fama da ƙarancin abinci.
Dan Allah kada ka wulaƙanta mu.
Kai! Lalle kowa ya bar nan gurin, kowa ya sani da ne masa. Maza maza ku tafi.
A'a yallaɓai, lalle muna so sai mun ga manya. Akan su shiga cikin rahoto an ga inki a yatsun mamatan. Dole ne a kame masu hannu a cikin wannan al'amarin.
Za ka koya min aiki na kenan. Ye, zo nan, zo zo mu je. Kai! Kai!
Subhanallah, yallaɓai.
Ku tafi da shi. Ku sa shi a mota. Maza.
Kai ka shiga.
Kai! Zan yi magana da su kuma zan nemi akan cewa su ba ku farashi mai kyau akan filayenku. Lallai fa kada mu taɓa ƙoƙarin ja da babban kifi. Ko dai ku bani bayani a yau, ko kuma jibaɗinku ya mutu a magarkama, saura kuma ya rage naku.
Haba yallaɓai. Wato ainihin ka kyauta wa kanka kenan. Yallaɓai, dakata yallaɓai, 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 abin da yake faruwa, yallaɓai, abin da yake faruwa. Ku kwantar da hankalinku, na ji komi. Yanzu zan je wani zama ne. Ku rubuta ƙorafe-ƙorafenku, in ya so daga baya zan bincika. Barin je.
Yallaɓai, kada a bari su cutar da Jiba ɗinmu.
Jiba ya kasance wanda ya gano ɓoyayyen tafkin ruwa da ke wannan ƙauye, sai su kuma babban kamfani suka gwada buƙatar wannan waje, wanda hakan ya jawo takaddama. Daga ƙarshe dai abin ya zafafa har ya kai ga jami'an tsaro sun kama Jiba sun tafi da shi. Su mutanen ƙauye suna da yaƙinin cewa babban kamfani suna da wata ɓoyayyiyar manufa. Yawa dakatar da ɗauka, bari ku ga wannan rahoton ya fita a labaran dare. Lalle za ku ga abin da zai biyo baya.
Alo, tashar labarai ta Daily News.
Alo, ina magana ne daga ƙauyen su Jiba.
A yanzu haka faɗa ake a gurin ne?
Babu wani faɗan da ake yi, kawai da 'yan sanda sun zo sun sankame Jiba sun tafi da shi.
To, na gane. Gobe da safe ma turo 'yan rahoto.
Yallaɓai, gobe da safe kuma?
Idan kun samu wani labari mai ɗaukar hankali, to sai ku kira ku sanar da mu, kun gane ba? Misali a ce Jiba ya mutu a magarkama, to wannan sai ku yi sauri ku gaya mana, domin hakan lallai zai kasance labari ne mai ɗaukar hankali.
Mu jami'an labarai za mu fi so wata cakwakiya mai girma ta faru tukunna. Tana faruwa ku sanar da mu, da gudu za mu zo.
Menene ya faru ne? Ɗan nan, shin ka shigar da labaran nan?
Na riga na mika musu a ofishi, shine suka ce wai dole sai bayan kwana 3 tukuna za su haska. Gaskiyar magana kenan.
Ni dai mu je domin na ga ɗana.
Tsakani da Allah wannan haba ai bai dace ba.
Ku bari mu shiga mu gan shi mana. Haba yallaɓai, ya kamata ku bar mu mu gan shi. Haba yallaɓai, yallaɓai.
Na ji ba.
Yanzu yadda kuka tausa yaron nan kenan, haba da Allah.
Allah sarki.
Ko da na kasance na mutu, ba gudu ba ja da baya.
Ba gudu ba ja da baya. Ta hanya ɗaya kaɗai ne za mu iya ceton Jiba, sannan mu ceci filayenmu. Ta hanya ɗaya ne za mu iya nuna wa ilahirin duniya abin da ke faruwa ta hanyar aikata wani abu da zai jawo tambayoyi. Kuma wannan abu da za mu aikata Wato ya kasance shine
Abinda waɗannan mutane shida suka aikata domin isar da kukansu ta yadda gaba ɗaya duniya za ta ji ta waiwayo, sun yanka kawunansu.
Ni na kasance ni ne mai rahoton da ya ɗauki komi da ya faru yayin da abin yake faruwa. Domin dab da za su yanke wannan al'amari, na kasance ina wannan guri. Dan Allah ku saurare ni, roƙonku ba nake yi. Kada ku aikata wannan abu dan Allah. Ina roƙonku ku taimaka. Kun ji? Ku taimaka. Dan Allah.
Ba ma da wani zaɓi wanda ya wuce wannan abu da zami. Wannan shine mafita a gare mu.
Kashe kai ya saba wa addini na, amma abin da yake faruwa a halin yanzu ya fi abin da zan aikata muni. Saboda haka bana da zaɓi.
Mu adalci muke so, kuma muna da yaƙinin cewa abin da za mu aikata zai kawo babban sauyi.
Jininmu zai kasance a cikin wannan ruwa, ta yadda ko da an yi wannan masana'anta zai kasance tamkar ana shan jininmu ne. 'Yan talikan manoma.
Wannan abu da ya faru ya jawo hankalin gwamnati da al'umma baki ɗaya, yayin da kafafen yada labaran duniya suka yi cincirindo akan wannan al'amari. Bisa tambayar cewa me ya jawo wannan al'amari ya yi zafi haka, gwamnati da jami'an 'yan sanda sun dukufa akan bin diddigin wannan abu wanda yake da nasaba da batu na fili da noma.
Wannan shine ɗaya daga cikin filayen da aka zo aka fara gina masana'anta a cikinsa, wanda su mutanen ƙauye a ƙarƙashin jagorancin Jiba suka zo suka gwada ba su amince da haka ba. Wanda ake zargi da kunna wutan wannan fitina yana hannun jami'an tsaro domin aiwatar da bincike a kansa.
Sanadiyar haka aka dawo mutanen ƙauye da filayensu, yayin da kuma aka ce Jiba ya ci gaba da aikin nema musu ruwa. To amma sai dai babu kuɗaɗen da za a aiwatar da wannan aiki na ruwa. Saboda haka domin haɗa kuɗaɗe, mutanen ƙauye sai sun yi doguwar tafiya domin su samu su yi ƙwadago, su kuma mata an basu suna jira a ƙauye. Domin sanin cewa ita nasara kafin a same ta dole ne sai an takura kai, an hana kai wani abu don a samu wani abun. A bisa gagarumin burinsu suka bar gida. Shi kuma Jiba tare da mutum 10 wanda suka kasance daga ƙauyen sun kasance suna zama a gidan Mama Teresa yanzu shekara 3 kenan. Kuma duka mutanen a wurare daban-daban sun kasance suna aiwatar da ayyukansu tukuru, kuma waɗannan mutane za su ci gaba da aiki har sai Jiba ya samu cikakkiyar nasara a kotu.
Dan wajiba, ya kake? Da Allah kai ƙoƙari ka samu nasara a kotu domin mu samu mu dawo gida. Domin mun matsi mu dawo gida. Ka san ana cewa duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
Dan wajiba, yanzu haka ina aiki a shagon kayan sha ne. Na yi matuƙar kosawan dawo gida. Kai mana nasara kaji, ɗauki muke ta yi. Muna so mu dawo gida. Fatan mu dare da rana a samu nasara a kotun nan.
Dan wajiba, ni kuma aikin da nake yi, aikin yasar masai. A dage a yi nasara a kotun nan domin mu gwada musu cewa shi mai nema yana tare da samu, kuma na tabbatar da cewa Jiba za ka gwada musu.
Saboda haka a wannan mataki ne za mu ba wa Jiba 400,000. Amma sai dai su waɗannan kuɗaɗe ba daga hannun wannan gidauniya suka fito ba, sun fito ne daga hannayen waɗannan mutanen ƙauye ne da suka kasance sun yi karo-karo daga sana'o'insu, shine suka harhaɗa suka ce a miƙa wa Jiba. Saboda haka a yanzu muna kiran Mr. Jiba ya zo kan dandali. Waɗannan kuma sulalla ne daidai da kimanin 2,400 gashi.
Ravi, kai ka jira a nan, zan shiga mai masa da kuɗaɗensa kawai.
Kai, me faru kuma? Alo.
Gaba ɗaya kunya nake ji. Kuma bai kamata in ci gaba da zama a nan ba. Kamata ya ni ina can, shi yana nan. Kawai mu je ka ajiye ni. Ka yi tafiyarka. Me ya faru?
Ba komi.
Ya za ka ce ba komi?
Kasancewar ka ki kasa hannu shine suka kama tsofaffin nan suka yi musu dukan kawo wuka. Kuma ma har yanzu suna can.
Duka suka musu? Mai gida, maza juya.
Jiba ya zo. Jiba, kaga abin da suka yi. Jiba, kaga yadda suka da take ni. Kaga ne Jiba.
Kaga hannuna ni ba Jiba.
Wani ya kira likita ne?
Jiba, sun karya min hannu.
Ba ku kira motar asibiti ba?
To ina suka bar mu, ina suka bar mu, sun hana ne Jiba.
Ku zo mu je asibiti, je asibiti.
Ya musamfe ko?
Ka mayar da kayan ciki.
Me?
Ka mayar da kayan ciki na ce! Daga yau na koma ni ne Jiba. Ya ci gaba da zama a ciki har sai wannan kes ɗin ya zo ƙarshe.
Na ji ka da ki mutane na. To ka ji kalamai na da kyau. Wannan ƙauyen sai ya zama nawa. Ƙauyen naku sai ya zama bayan gida na ma'aikata na. Idan har kana so ka ci gaba da kasancewa a raye, to ka sanfe, ko kuma zan yi gunduwa-gunduwa da namanka.
Jira nake.
Me ke faruwa ne?
Wata takarda nake dubawa dangane da wannan kes ɗin.
Oh.
Ka san wani abu kuma? Da akwai wani kamfanin ƙasar waje da suke zuƙo ruwa kimanin lita 500,000 daga ƙauye irin wannan.
To ba. Lallai, da alamu kafin a ƙare wannan kesin zaka zama ƙwararre.
Ina so ne mai magana a keɓance.
To barin sanfe kawai.
A'a! Dama da ku biyu ne nake so mu yi maganar.
To muna jinki.
Ban san ta ya zan faɗi maganar ba. Ina son shi ne.
Na gode.
Ba komi.
Wannan da ina gani shine na farko a duniya da abu irin wannan ya faru da wani. Ai da gani ma ka san sabon shiga ne, to ai kenan. To wai tukuna ma me na sana a ciki?
Kawai dai saboda ka zama shaida ne.
Shaida fa kika ce iye? To shikenan, tunda na shaidan barin ƙara gaba.
Dakata man. Ni ma haka. Ina ƙaunarta. Tun ran da na fara ganinta, na ji ina ƙaunarta.
Ni kuma ba tun da na fara ganin ka ba ne gaskiya. Daga baya ne da na fahimci cewa kai mutumin kirki ne kuma kai jajirtacce ne akan gaskiya. Wannan ne yasa na ji ina ƙaunar soyayya da kai.
To dai haka ne kuwa.
Wancan kenan kike so? Aboki ba kai ba ne.
Ban gane me yake nufi ba.
Wato kin san mutumin yana farin ciki ne? Yakan ɗan dawo 13 13 haka.
A.
Akwai wani gurin da nake so na kai ki.
To mu je?
டெர டெர டெரா பைட்டா காதல் இருக்கு, நீயோ பிட்டு பிட்டா பைட்டு பண்ணா ஏறுங்க இருக்கு. டெரா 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 பைட்டா காதல் இருக்கு, நீயோ பிட்டு பிட்டா பைட்டு பண்ணா ஏறுங்க இருக்கு. இன்ஸ்டாகிராமத்துல வாடி வாழலாம், நாம வாழும் நிமிஷத்தெல்லாம் சுட்டு தள்ளலாம். நானும் நீயும் சேரும் போது தாறு மாறுதான், அந்த பேஸ்புக்கில் பிச்சுக்கிடும் லைக் ஷேர் தான். Let's take a selfie புள்ள, give me a selfie புள்ள, give me a Let's take a selfie புள்ள, give me a selfie புள்ள, give me a Let's take a selfie புள்ள, selfie புள்ள, selfie புள்ள, selfie புள்ள. Photoshop பண்ணாமல ஃபில்டர் ஒண்ணும் போடாமல உன் முகத்தை பார்க்கும்போது நெஞ்சம் அழுது.
டப்பாங்கத்து பாட்டும் இல்ல, டண்டனக்கு பீட்டும் இல்ல, உன்னை பார்க்கும்போது ரெண்டு காலும் தொழுது.
குச்சி ஐஸும் இல்ல, அல்வாவும் இல்ல, உன் பேர் சொன்னா நாக்கெல்லாம் தித்திக்குது.
மழை தண்ணிக்குள்ள நான் மூங்கும் போதும் உன்னை நினைச்சாலே எங்கெங்கோ பத்திக்குது.
விரலுக்கு பசி எடுத்து உயிர் துடிக்க, உள்ள நகை வச்சு ஒன்னா கொஞ்சம் அது கடிக்க, உதட்டுக்கு பசி எடுத்து ஆட்டம் பிடிக்க, ஏ முத்த ஒண்ணு தாய நானும் படம் பிடிக்க. Let's take a selfie புள்ள, give me a selfie புள்ள, give me a Let's take a selfie புள்ள, give me a selfie புள்ள, give me a.
சொல்லி மதியானம் தாலி கட்டி சாயங்காலம் தேனிலவு புனவரியா.
வேகத்துல சாக்லேட்னா, வேகத்துல ராக்கெட்னா, நிலவுல டெண்டடிப்போம். Are you ரெடியா?
அட ராக்கெட் ஒன்னா நீ ரெண்டு பண்ண, அந்த ஜூபிட்டரில் மூணு மொத்தம் 63.
அந்த நிலவங்கள் எல்லாம் இங்க தேவையில்லை, உன் கன்றெண்டும் போதாதா வாடி புள்ள. டெர டெர டெரா பைட்டா காதல் இருக்கு, நீயோ விட்டு விட்டா பைட்டு பணம் ஏறும் இருக்கு. டெரா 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 பைட்டா காதல் இருக்கு, நீயோ விட்டு விட்டா பைட்டு பணம் ஏறும் இருக்கு. இன்ஸ்டாகிராமத்துல வாடி வாழலாம், நாம வாழும் நிமிஷத்தெல்லாம் சுட்டு தள்ளலாம். நானும் நீயும் சேரும் போது தாறு மாறுதா, அந்த ஃபேஸ்புக்கில் பிச்சு கேட்டோம் லைக் ஷேர் தான். Let's take a selfie புள்ள, give me a selfie புள்ள, give me a Let's take a selfie புள்ள, give me a selfie புள்ள, give me a Let's take a selfie புள்ள, selfie புள்ள, selfie புள்ள, selfie புள்ள, give me a
Minti 3 na baka, kaji ko? Maza maza kada ka bata lokaci.
Waye kai? Ganduro baya ce ba kai bane. Ta ya aka yi ka zo nan?
Wato, kwanaki 2 da suka wuce na haɗu da wani haɗari, kuma shi wanda ya taimake ni, sak kaman ni yake, ba maraba tsakaninmu.
Yanzu abin da nake so, ka gaya min ina ne wajenka, zan sa aje a sheke min shi.
A'a. Domin idan ka sheƙe shi, ba kuma wata hujja da za ta gwada cewar ni ba shi bane, kuma hakan zai jawo na ƙare rayuwata a magarƙama.
To shikenan, ni zan sa a fitar da kai daga nan. Saboda raunin kafata ni ba zan iya yi da kaina ba, zan sa mutane na biyu su fita da kai. Kawai bin su za ka yi, idan kuka samu nasarar fita sai ka je ka gwada musu shi. Abu ne mai sauƙi.
Shikenan.
Yalla bai, ranar 15 ga wata a ranar za a yanke hukuncin wannan kes ɗin. Sam kwata-kwata ban ɗauka cewa Jiba zai dawo mana da waɗannan kuɗaɗen ba.
To ai ni tun farko ma ban ɗauka zai karɓi kuɗaɗen ba. Lokaci ɗaya kuma kawai ya sauya ra'ayi haka? Tabbas da wata ɓoyayya a ƙasa. Domin lallai abin ya shige min duhu kam.
Yalla bai, wannan ƙauyen ɗaya tak shine ke ta bamu matsala.
Ai nan da kwana 3 kotu za ta ba mu gaskiya.
Samun gaskiyar mu ya dogara ne da rahoton Mr. Lakshmi. Na samu labarin cewa shi mai tsatsauran ra'ayi ne. Idan ya kafe akan magana ya kafe kenan.
Prakash, duk lokacin da ka je wurin siyayya domin sayan wani abu, komai da ka gani a ciki yana da dikakken farashi. To mutane ma haka suke. Ba wani dogon zance. Ka gane?
Kai an gaya muku cewa ba za ku samu ganin Lakshmi ba. Ku koma da Allah, ku koma aka ce da Allah.
Yallaɓai, mu waɗannan mun zo ne daga gidan Mama Teresa. Waɗannan dattijai 10 kuma da kake gani daga ƙauyen Kannota suke. Muna so ne mu ga Lakshmi Kumar.
Mai gida Lakshmi ba zai gan ku ba a yanzu.
Yaya ne, me yake faruwa ne?
Yallaɓai.
Yallaɓai, dangane da kes ɗinmu ne mun samu labarin cewa kotu za ta yanke hukunci ne bisa rahotonka. Mu da ya fatan mu za ka yi mana adalci ka bayyana gaskiya. Jimana, ba daidai bane ku zo ku same ni da wata magana. Kada ku yi ƙoƙarin cusa mu wata magana. Ku yi maza ku bar nan wajen.
To ku ƙara gaba ko ku tafi, ku tafi.
Dole ka saurare mu. Ai magana ce muka zo da ita.
Yallaɓai, minti ɗaya. Na ce ba ku ɗan jira ni a can da Allah. Ku je, ina zuwa.
To shi ke.
Bari mu je,
Mu je, mu je, mu je.
Ku ɗan mamu wuri ko? Yallaɓai. Na riga da na san cewa an riga an saye ka. Kuma na san cewa ka san menene daidai. Amma ka sani idan wani abu ya tafi ba daidai ba, yaro ɗan shekara 17 zan sa ya sheƙe ka. Ɗan shekara 17 da doka ba ta hau kansa ba. Shekara 3 kawai zai a magarkama. Idan kuma na gana ma zan iya sawa kawai a zo da mota su mazge ka su wuce. Idan kuma baka mutu ba, su ƙara yowa baya su murje ka. Bisa doka tara kawai za su biya.
Ko kuma ma kawai zan iya tsikararka da wuƙa mai tsatsa. Ka san me yasa nake so ta zama mai tsatsa? Ta yadda ba za ka mutu a lokaci ɗaya ba, sai ka yi wata 8 kana jinya. Ta yadda ba sukan ne zai kashe ka ba, sai dai ƙwaya tsatsa. Zaɓi ya rage naka. Ta aihi kenan.
Ka ce ya baka tsoro. Ai wato yanda ya ambaci abin ne, akwai karsashi da tukumari a tare da maganar. Kuma daga jin maganarsa ya san doka.
Ai sam kada ka dakata maganarsa. Zancen iska yake.
Kada ka damu mana. Ni nan fa na tsaya maka.
Sanin hakan ne ma ya ban nutsuwa. Alo.
Hey, to ya dai? Wato tsoro ya sa ka ruga wajensa ko?
Gai jinan. Lalle baka san shi waye bane. San baka sani ba.
Da wani kuwa a bakin kofansa ya zo wajenka, ina so ka je ka gan shi. Shi ma ka ce na ce duba ya gan shi.
Yalla bai, wai wani ya zo yana bakin ƙofa. Ina ga gunka ya zo.
Halo jami'ai, jami'ai. Je ka duba.
Barka dai. Yalla bai, daga gurin aski na Korea Salon nake. An ce wai na zo zan ma aski.
Aski. To ai san ba daɗe ba wani daga gurin askin ku ya zo ya min gyaran fuska.
A'a yalla bai, to ai ni ne mai askin.
A'a to amma waye wancan kuma? Ku je ku bi sawunsa.
To yalla bai. Muje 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 muje. Alo.
Kaga maza sana'ansa kuwa. Kai Shirak. Ka sa wani ya duba ƙeyanka.
Duba, zo ka gani me anan.
Yalla bai, dangwalen yatsa ne.
Me?
Dangwalen yatsa ne gashi.
Ba zai daɗe ba kafin na sake turowa a yi min wani aikin, sai dai wannan karan zan ce maimakon a yi ma dangwale so nake a datso min kanka, ka gane ko? Shin ka tana wancan lokacin da ka turo a yi aski wa tsofi a nan wajen mu? To ya ka ji kai ma? To ni a wajena aikata abu ya fi sauƙi fiye da faɗa a baka. Mr. Lakshmi Kumar, ina fata da wannan ka tabbatar da cewa ba zai iya ceton ka ba. Kukan kurciya jawabi ne.
Haba, ka kwantar da hankalinka mana, wayaye kawai ba wani abu bane ai.
Yalla bai, da na ɗauka wannan kes ɗin ƙaramin al'amari ne. To amma na gane kai kanka baka tsira ba. Saboda haka zan baka kuɗaɗenka. Ga su nan. Kana iya ƙirga siyan labai. Ni da dan Allah ka rabu da ni. Domin gaskiya tabba ruwana.
Lallai ma ni wannan zai yi wa haka? Barin ga me zai idan na tura masa mutum 10.
Suburbuda za su sha yalla bai.
Idan na tura masa 20 fa?
A to zai suburbudu.
40 fa?
Gunduwa gunduwa za su yi da shi yalla bai.
A tura mara 50. Domin gunduwa gunduwa nake so a yi da shi.
An gama.